Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da
Allah yana cewa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum 'azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Haka Ubangiji yana da iko na yayi mana azabarsa in ba dan ma kasancewar yayi wa wannan al'umma alkawarin ba zai halaka ta ba, halakawa ta gaba ɗaya. To babu shakka irin abin da ake yi na saban Allah da zalunci da yakar addinin Allah ciki da waje, wannan kadai ya isa Allah subhanahu wataala ya halaka wannan al'ummar. To amma albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta sa Allah subhanahu wataala ba zai hallaka wannan al'umma hallakawa ta gaba ɗaya ba, amma dan ya jarrabe ta da cututtuka da annoba iri-iri, wannan abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya faɗa. Ana tuna hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cikin Sunan Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda biyar idan aka jarrabe ku da shi ina nema muku tsarin Allah kada a jarrabe ku da su. Abu na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin biyar ɗin nan, cewa yayi ma zaharat al-fahishatu fi lam tazhar al-fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati ma madat fi alladhina madaw min aslafihim. Annabi cewa yayi babu sanda alfahsha, munanan ayyuka za su bayyana a cikin wani al'umma, a riƙa fitowa a ƙarara ana aikin alfasha, ji annabi ya ce sai Allah ya yada annoba da cututtuka waɗanda ba mu taɓa saninsu ba a cikin waɗanda suka gabace mu. Allah ya jarrabi mutane da cututtukan da ba su taɓa jin irinsu ba a cikin waɗanda suka gabace su. Idan muka duba kuma za mu ga cewa babu wata alfashar da a yanzu ba a bayyana ta, babu wata alfasha, wani aikin saɓan Allah da babu masu yin shi a fili a yanzu. Ya wayi gari bayyana alfasha ɗin ma shine ado, shine kwalliya, shine wayewa, shine ci gaba, shine boko. Wanda zai ji kunya ba zai fito ya rashin kunya bai saba wa Allah a zarari, ganin sa ake ba kauye. To kaga sharadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya tabbata, don haka kaga dole a jira a ga sakamakon da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi Abdullahi dan Abbas yake cewa babu sanda zina za ta bayyana, za ta yadu a cikin mutane face Allah ya jarrabe su da mace-mace. Wace irin zinace-zinace ne yanzu ba a gani. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sanda zalunci zai yawaita a cikin al'umma face an jarrabe su da annoba iri-iri. Wanda zalunci ne yanzu ba a yi. Saboda dukkan sharuɗan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata na cewa idan har mutane za su riƙa yin waɗannan abubuwa to shi kuma zai riƙa hora su da irin waɗannan cututtuka, dukkaninsu suna nan. Don haka wani abu ne wanda mu a musulunci daman can akwai jan kunne da gargaɗi. In ana tunawa wannan majalisi da wannan littafi da muke karantawa shekara da shekaru mun yi ta ambatan irin uqubobi da Allah zai yi wa masu saba masa. Wannan kusan shine darasin da Ibn al-Qayyim muka ɗau shekaru muna yin sa. Uquba ta ɗaya, uquba ta biyu, uquba ta uku, haka muka yi ta tafiya. A ciki akwai irin wannan cewa Allah zai jarrabi mutane da cututtuka da annoba iri-iri, da fari, da rashin ruwa, rashin kwanciyar hankali, rashin zaman lafiya, jarrabi al'umma da shugabanni azzalimai. Duk annabi ya faɗi wannan. Saboda annabi sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa ne. Saboda wannan al'amari da yake faruwa wanda muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya latsafa mana, ya kawo mana ɗauki, ya yaye mana ba don halinmu ba. Wannan abu ba abu ne da har za mu ɗauka ko wata tatsuniya ce ko wata ƙarya ce, kamar da suke wasu ke ganin kamar ƙarya ne, sai ka ce Mu tsarkakakku ne da Allah ya tsarkake mu, ba zai mana wannan bahar. Wanda zai ce ƙarya ake yi, to ban sani ba, yana ganin cewa Allah ba zai yi wannan din bane, ko ku a'a mu ba mu cancanci a yi mana haka bane. Tunda dole ya faɗi dalilin ƙaryatawar. In ya ce ƙarya ne babu annoba, shin babu annoba yake nufi ko ku a'a wani al'ummar ba ta cancanci annobar ba ne? Ba na jin zai yarda ya faɗi daga cikin abubuwan nan biyu. To in kuwa ba zai faɗi cewa annobar ce babu ba, akwai annobar, to me zai sa ya ƙaryata wannan? In kuma zai yarda da cewa abin da duniya yanzu ake na saɓan Allah ya kai haddin da Ubangiji zai iya jarrabar al'umma da irin wannan cututtuka, me zai sa to zai ƙaryata? Sai ka rasa dalilin da zai sa a ƙaryata. Sannan waƙi ga abubuwa nan suna ta faruwa, mace-macen nan duk ƙarya ne, ba mutuwar ake ba, duk ƙarya ake, duk wasan kwaikwayo ne wannan. A duk duniya a haɗu a ta yin abu iri ɗaya. A musulunci akwai abin da muke cewa tawatur, wanda shi baya buƙatar sharuɗa da ake buƙata ga labari ahad, wanda ake cewa sai an samu mutum ya zama adali, ya zama mai amana, ya zama mai abin nan. In ya zan ruwaya ta zan ta samu gangan ku ta ko'ina, to ba a buƙatar waɗannan sharuɗan. Ba zai yiwu ba duk a haɗu ƙasashe da na musulmi da wanda ba na musulmi ba, da waɗanda suke alaƙa da Amerika da wanda ba sa san Amerika suke faɗa da ita, duk a yadda cewa akwai abin nan. Kuma ni kawai in zauna in ce duk ƙarya ne, haɓa. Abin hankali ba zai karɓi wannan ba. Kuma ai ba yanzu aka fara annoba ba. A tarihin kafuwar duniya an yi annoba da yawa. Allah ya hada kamar al'ummu gaba ɗaya. Sannan a tarihin wannan al'umma an yi annoba da yawa, an yi cututtuka. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi cututtuka. Farkon hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, ai akwai cututtuka da Annabi ya addu'a Allah ya kwashe su daga Madina, da ba za ka kira ta annoba ba, wa ba ne. Amma dai cuta ce wacce ba ta bar kowa ba, sai da Annabi ya addu'a Allah ya janye ta. A lokacin halifofinsa an yi, lokacin Sayyidina Umar an yi, lokacin Abdullahi ibn Zubair an yi, Fa'ulul Jarif an yi wannan, kuma an yi mace-mace da yawa da mutane salihai na kirki suka mutu a cikin wannan. Shekara ta 218 an yi annoba Alƙahira, mutane da yawa suka yi ta mutuwa. A shekara ta 228 a Azerbaijan, haka na aka yi ta mace-mace a dalilin wannan. A Basra a shekara ta 406 haka na aka yi ta mace-mace annoba a Albasra cikin ƙasar Iraki. Akwai annobar da aka yi a shekara ta 446, 446, wanda Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ambace ta, wacce ta zo kuma tare da fari, ga cututtuka kuma sannan ga fari, rashin abinci, ƙarancin abinci. Zahabi yake cewa wa kana al-qahtu aziman bi Misr wa bil Andalus. Yace aka samu rashin abinci, fari mai girman gaske a Masar da Andalus, ƙasar Spain. Yace wa ma uhida qattu ko qahtun wala waba'un mithluhu bi Qurtuba. Tunda ake ganin fari da ake ganin annoba, ba a taba ganin irin wannan ba da ta faɗa wa yankin Qurtuba. Yace hatta baqiyatil masajidu mughlaqa, sai da ta kai har masallatai an rufe. Yace sai da ta kai har masallatai an rufe bila musallin, babu mai fita sallah. Wani a shekara ta 448 cikin Siyar A'lam an-Nubala, in ka duba mujalladinsa na 18, mujalladinsa na 18 za ka ga wannan. Ci wannan abin ya faru har sai da ta kai saboda tsananin yunwa da fari da annoba, masallaci za ka zo babu kowa, aka an rufe masallaci. Ashe kaga ba yanzu aka fara ba. Annobar da aka yi a shekara ta 749, wadda annoba ce da ta gauraya duniya kakaf, ita ma kuma daga ƙasar China ta fito. Idan kana karanta littafin As-Suluk na Al-Maqrizi, Ahmad ibn Ali Al-Maqrizi, kai zaka san har yanzu Ba komai ake yi ba wannan abin da muke ji. Yanzu maganar da ake duniya sai ka ji ana cewa waɗanda suka mutu ba su mutu 10,000 kaza ba. Har yanzu abin da lissafin 10,000 kaza ake nufi. Amma annobar da aka yi a shekara ta 748 ta fara tun 742 daga yankin China suka yi ta mutuwa, ta gangaro har sai da ta shigo ƙasashe a shekara ta 748 da 749. Abin ya tsananta ƙwarai da gaske, mutane dubbinai suke mutuwa a kullum. Makarizi yana cewa daga 10,000, 15,000, 20,000 haka a kullum ake mutuwa. Mu yanzu mutuwar percentage ɗin nawa ne? Ana magana 2 to 4. Amma su maganar da ake yi yake cewa har ma maganar a sha magani ba ta taso ba. Ya ce saboda da zarar ta kama mutum rana ɗaya biyu ta gama da shi, ba maganar ma a kai shi ya sha magani ko a ce za a ba shi magani. A lokacin ta yaɗu ta bazu ko ina da ina, ce mutane suka riƙa mutuwa a Alƙahira da Masar, ce tsakanin mutum 10,000, 15,000, 20,000 a ce a kullum, fi kulli yau, a kullum wani adadin zai mutu. Ce sai da ta kai ko ina gurin wankan gawa ne, idan za a kai gawa sai an biya kuɗi a wanke, ya zanto ba a karɓar ma kuɗi. Yaushe za ka tsaya, za ka kai mai karɓar kuɗin gobe ba kai. Ya ce a rana ɗaya za a binne mutum 30, a lokaci ɗaya za a binne mutum 30, 40 a rami ɗaya. 30, 40 a rami ɗaya ake binne su saboda tsananin yawa. Annobar da za ta sa cutar idan ta kama mutum da ya tofar da yau jini zai tofar, sannan daga baya kama ihu kuma sai ya mutu. Aka zo abinci ya yi wuya, abinci ya yi tsada, kuma duk duniya, kaka ɗauka wani yanki banda wani yanki, duk duniya. Amma bilada jami'an, babu inda babu, sharqan wa gharban wa junuban wa shimalan, haka yake cewa, ya ce jami'a ajnasi bani adam, duk wani jinsi na dan adam sai da ta shafa. Yace ba jinsin dan adam ba kai, sai da ta shafi hatta kifayen da suke cikin ruwa, hatta dabbobin da suke daji, ce hatta tsuntsayen da suke sama, sai da suka riƙa mutuwa. Mun ga irin wannan? Ba mun ga irin wannan ba. Ta fara daga ƙasar China, ya ce haka suka riƙa mutuwa, wasu a cikin gidaddajinsu, wasu a gonakinsu, wasu suna kan abin hawansu. Haka suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa. Gawawwakinsu haka suka riɓe. To iskar da ta riƙa ɗiban abin ɗin gawawwakinsu ita ce ta riƙa yaɗa shi ƙasashe, yaɗa shi ƙasashen Uzbekistan, waɗanda su suke makotaka da China. Ce haka ta shigo su Istanbul, ƙasar Taki, haka ta gangaro ta shigo Antakiya cikin ƙasar Sham, ƙasar Syria a yanzu. Haka ta gangaro har ta shigo su Alƙahira. Aka yi ta mutuwa, aka yi ta mutuwa. Ce akwai sanda wasu za su fita sun ji matsowar annobar, su fita da niyyar za su gudu, a hanya su mutu. Kamar mutanen da ya ci cewa sun fita daga Jibalu Antakiya za su gudu, kafin su je ko ina suka mutu a hanya. Annobar da take yawo a iska, shi dan kurji zai fito wa mutum shikenan, da ya ga wannan kurjin shikenan kwanansa ya kare. Ce mutanen Cyprus, da suka ji labarin annobar fita suka yi za su gudu, Inda suka je sai suka samu ashe waɗanda har sun mutu ma, suka dawo garinsu a nan suka mutu. Kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu ba summa ahyahum a nan suka karasa summa ahyahum. Waɗancan summa ahyahum daban, sun fita don gudun mutuwar, amma ƙarshe dai haka suka dawo kuma suka mutu. So an yi irin wannan littafin as-suluk na al-Maqrizi, mujalladinsa na 4, ya sifanta abin ya wuce biye da kake zato, har sai da ta kai da yake cewa makabartu suka cika, mutane sai dai su shimfiɗe gawawwaki a ƙasa, ba inda za ka binne su, ba abin da za a binne su. Gida guda idan aka mutu sai dai a riƙa ɗaukan makara ɗaya, ana ɗaukan mutum ɗaya a kai shi, a ba makara duk babu, duk sun ƙare. Ya ce haka mutane suka riƙa mutuwa. Maganar dukiya ta wayi gari, mutum zai zo ya kwashi dukiya, gidadaji, dukiyoyi ba masu su, duk wanda zai ci gadon ya ƙare. Bayan wucewar wannan annobar wasu suka yi kuɗi, saboda an gama mace-macen, wasu sun bar dukiyoyi ga su nan, babu wani wanda zai ce nashi ne. Saboda haka yake cewa bayan an gama wasu ka kuɗanci, saboda babu mustahiqiha, ba masu cewa namu ne. Masu kuɗi suka dinga sadaka da dukiyarsu saboda sun san mutuwa za su. To a ciki abin da yake faɗa, yake cewa da wannan abin nan ta yi tsanani, bukukuwa ne wane ne, ya ce duk aka daina. Cewa matsalatil afrah wal a'ras min bainin nas, ce duk harkar bukukuwa da aurace-auracen aure duk aka dakatar da su, babu yawanci ana mace-mace magana bikin aure za a yi. Yake cewa falam yu'raf anna ahadan amila farahan fi muddatil waba, ba a ji labarin cewa akwai wanda ya daura aure a cikin wannan lokacin ba. Ce wala sumi'a sautu ghina, mawaka ba a ji wani mawaki ya buɗe baki zai waƙa ba, ba yake ta waƙa. Yace wa ta'attala al'azan fi iddati mawadi, kiran sallah baka ji a wasu wuraren, babu kiran sallah. Yace wa baqiya fil mawdi' al-mashhur bi adhan wahid, inda ya shahara ana kiran sallah nan ne zaka ji ana kiran sallah kadai, duk sauran masallatai an rufe su, babu abin nan. Yace wa ghulqat aktharul masajidi waz-zawaya, aka rufe yawancin masallatai duk aka rufe su, da zawuyoyi na sufayi da ake haɗuwa a zikiri duk aka rufe. Yake cewa wastaqarra annahu ma wulida ahadun fi hadha alwaba illa mata ba'da yawmin aw yawmayn wa lahiqathu ummu. Shi abu ya zo ya tabbata duk yaron da aka haife shi a cikin wannan annobar, to bayan kwana ɗaya biyu zai mutu, kuma uwarsa za ta bi shi, za ta mutu. Wannan a tarihin wani al'umma aka yi. To idan an yi irin wannan, mu yanzu abin da muke gani a har yanzu bai ba aka kwatanta shi da wannan. Kuma wani zo ce ba za a yi ba, ƙarya ne. Menene ƙaryar a ciki? Me zai zama ƙarya a cikin nan? Su waɗancan tsarki muka fi su? In walittaka ne duk sun fi mu, in tsoron Allah ne sun fi mu. A lokacin shugabannin su cewa suke da alƙur'ani suke hukunci, fita suke jihadi. Amma da Allah ya tashi sauko musu annobar, ya sauko musu saboda abin da ake yi. To mu tsarki muka fi su da ba za a zo a jarabe mu da annoba ba? Sai a kira sai wani Amerika ta yi bakirci, wani Amerika, ita ma Amerika ta kanta take. In Amerika ce ko wata ƙasa za ta yi mana makirci ta shigo mana da ai da sai ta fara ta ƙasashen musulmi, zai kai su China, Wuhan. Wuhan ƙasar musulmi ce? Ai da sai a ji an fada jefa abin ko cikin Saudiya, ko an jefa shi Turkiya, ko an jefa shi Indonesia ko Malaysia ko wata ƙasa ta musulmi ko Pakistan.
Amma daga can kuma yanzu inda ya kafi cutuwar ƙasashen yamma ne, ƙasashen Europe su suka fi cutuwa. Har yanzu, har zuwa yanzu ƙasashen da suka fi cutuwa su ne ƙasashen yamma, sannan ƙasashen musulmi. Sauraka kaga mu haɗa abin da wani makirci ne, wai an yi an haɗa abin, ina ga akwai ƙarancin tunani, akwai ƙarancin tunani. To mu kaddara ma haɗawar aka yi, ba dai an haɗa ba ya haɗu, ya zama annobar, tun da gashi ana ta mutuwa kuma gashi ya shigo. Dole ne dukkan matakan da ake ɗauka wajen neman tsari daga wannan annoban a ɗauke su. A lokacin Ibn Hajar, shekara ta 833, shekara ta 833, Ibn Hajar mai Bulugul Maram, kun duk kun san littafin Bulugul Maram, shi aka fi sani, mai Fathul Bari, babban malamin hadisin nan. A lokacin rayuwarsa a Masar, annobar da aka yi mai tsanani, ‘ya'yansa huɗu ya rasa a dalilin wannan annobar. Har ya rubuta littafinsa akan annoba, Bazlul Ma'un fi Fadl Ta'un. Da yake su a wancan lokacin duk wani abin da zai zo na wani bala'i, to ba kashe musu gwiwa yake ba, ƙara musu himma yake. Ya zo rubuta kundi babba ya haura shafi 400 akan annoba, ya take, ya falalar wanda ya mutu a cikin annoba take, ya bambancin annoba da yaduwar cututtuka, akwai al-ta'un akwai alwaba, ya bambanci tsakanin wannan da wannan, me ya kamata a yi idan abin ya faru. A ciki a lokacin an yi ta tunanin to me za a yi, za a yi gangan ko ne a yi ta addu'a, a yi taron addu'a, gangamin addu'a da alkunutu, ko kuma me za a yi. Idan ka duba littafinsa Inba'ul Ghumr fi Abna'il Umur, a mujalladi na 4, inda yake maganar ahdath na shekara 838, a ciki ya kawo cewa shugaba na lokacin ya tara malamai su ba shi shawara, su gaya masa shin ya halatta a haɗu a yi taron addu'a ko a yi alƙunutu ko bai halatta ba. Su je su kawo masa fatawoyi. A lokacin aka samu ra'ayuka mabambanta. Wasu suka ce eh, ai tunda dai wannan bala'i ne kuma an ya halatta a haɗu a yi gangan ku a yi addu'a kamar yadda ake sallar istisqa. Suka ce kamar yadda ake sallar shayar da fari, ana fari a roƙi Allah ya kawo ruwa, a fita a yi gangami a yi sallah a yi addu'a. Suka ce to wannan ma haka ya kamata a yi. Aka samu malaman mazhabar Shafi'iyya suka ce mu dama a Shafi'iyya akwai qunutun nawazil, suka ce to sai a haɗu a yi wannan musiba ce a yi addu'a. A lokacin malaman Hanafiya da malaman Malikiya suka ce a'a, mu ba mu ga wannan ba. Suka ce su ba su ga wannan ba, suka ƙi yarda da wannan fatawar. Aka har haɗa dukkan fatawoyin malaman, aka je aka kai gabansa, aka karanta masa, aka gama karanta masa, ya ce to mu abin da magabata suka yi shi za mu yi, tunda magabata ba su yi wannan haɗuwar ba, to kowa ya je ya addu'a a karan kansa. Abinda ya faɗa ke. Dan ka san wasu sun fara kiraye-kiraye alƙunutu, duk daga motsi kaɗan ce alƙunutu nan ibada ce, yana da ƙa'ida, ba duka wani abu ake cewa a yi alƙunutu ba. A duba a ga a tarihin magabata yaya suka fuskanci abin nan. Abin nan cututtukan nan an yi su a zamanin sahabbai. Shin gangami suka yi suka alƙunutu ko sauka alƙur'ani ko karanta ashafa ko Sahih Bukhari, ko me suka yi? Addu'a suka yi a karan kansu, kowa ya gyara halayensu. Ibnu Hajar ya ce akwai abin da aka yi ittifaki a kansa gaba ɗaya, duk malaman ba su saba ba, shine tuba zuwa ga Allah, da al'amru bil ma'ruf, da nahyi anil munkar, da al-raddul mazalim. Wanda ya san ya cuto ne ya maida masa kayansa. Ya ce wannan duk malaman sun haɗu a kansa, cewa hanya ta farko ta neman Allah ya yi mana wannan masifa shine tuba da koma zuwa ga Allah.
A gyara alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa, wannan shine abu na farko. Sauran abin suka yi saɓani. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Bazlul Ma'un fi Fadl at-Ta'un yayi magana akan wannan, tun a daidai lokacin sa ne aka yi abu. A ciki shafi na 328 zuwa 329 yake cewa addu'a, ayi addu'a dan Allah ya yaye wasu cututtuka masu yaɗuwa. Yace wannan ba abin da ba wanda ya isa ya ce an hana, ba a hana ba, kuma ba zai ci kwaro da kaddara ba. Babu abin da yake tunkuɗa kaddara sai addu'a. Yace min haythu huwa aslan, ya ce min haythu huwa aslan, ya ce wannan mubah ne, babu wani abin da aka hana, asalin sa dai wani abu ne halattacce mutane su. Yace wa amma al-ijtima'u lahu kama fil istisqa'i fa bid'ah. Ce amma a ce za a yi gangan dan a taro a yi addu'a, ya ce to wannan bid'a ce. To shine ya ba da abin da ya faru na wancan tsa'un da muka yi magana, wancan annoba da ta faru a shekara 749 da ta faru a Dimashq. Yace ya karanta a cikin wani juz'ul Manbaji. Manbaji ya yi inkarin abin da mutane za su yi na haɗuwa a guri guda, su riƙa addu'a suna ɗaga murya suna cewa Allah ya kare musu wannan. Ce ya karanta a ciki ya yi inkari. Sannan ya ce da annoba ta faru a shekara ta 749, mutane suka fita sahara da manya-manyan mutanen gari, manyan gari, aka fita can wajen gari. Ya ce aka yi addu'a, aka yi ta addu'a, aka yi ta neman ɗauki daga Allah. Ya ce fa'azuma ta'un ba da zalika. Suna gama addu'ar sai abin kamar an zuba wa wuta fetur, sai ya ƙara fantsama, wa kasura, ya ƙara yawaita, wa kana qabla du'a'ihim akhaf. Kafin su yi wannan addu'ar ta bid'a abin da sauƙi sauƙi, shi suna fita suka yi wannan addu'ar da bid'a sai abin ya ƙara fantsama, sun tsokano Allah. Ibn Hajar sai yake ta'aliki yake cewa, ya ce to haka ya faru a zamaninmu, yana nufin wannan shekara ta 833 wanda ‘ya'yansa suka mutu mata a ciki. Yace haka ya samu a faramu. Yace hina waqa awwalu ta'un fil Qahira fi 27 min shahr Rabi'ul Awwal, min shahr Rabi'ul Akhir. Yace lokacin da wannan annoba ta faru a Qahira a shekara ta abin a cikin watan Rabiul Awwal, 27 ga watan Rabiul Akhir, 27 ga watan Rabiul Akhir a shekara ta 833, ya ce fa kana adadu man yamutu biha duna al-40. Yace adadin mace-macen da ake yi a kullum ba su kai 40 ba. Mutanen da suke mutuwa a kullum, ya ce da farko ba su kai 40 ba. Fa kharaju ila as-sahara fi rabi' Jumada al-ula, a huɗu ga watan Jumada al-ula sai aka ce a fita sahara, a fita bayan gari. Ba'da an nudiya fihim bi siyami thalathati ayyam, bayan an yi shela cewa mutane su yi azumin kwana uku, irin yadda anan idan wani abu ya faru ce ai azumi kwana uku. Yace to bayan an yi wannan aka ce to a fita wajen gari, kama filistisqa'i, kamar yadda ake haɗuwa ayi addu'ar neman Allah ya kawo ruwa. Yace wajtama'u, mutane suka haɗu, wada'u, suka yi addu'a, wa aqamu sa'a, suka tsaya wani lokaci suna ta addu'a, thumma raja'u, sannan suka dawo gida. Ibn Hajar ya ce faman salaka ash-shahru hatta sara adadu man yamutu bil Qahira fawqa al-alf thumma tazayad. Yace to watan nan bai fita ba, ranar 4 ga watan Jumada al-Ula suka je suka yi wannan, ya ce to watan nan bai fita ba, bai kare ba, sai da adadin waɗanda suka mutu ya ƙaruwa har sai da ya haura 1000 a kullum. Sauƙi suka samu ko abin nan. Ashe kaga idan irin wannan abu ya faru, ba ta hanyar bid'o'i ba, ta hanyar shaci faɗi, ta hanyar tatsuniya ake neman maganinsa ba.
Asali ake komawa. Amma abin takaici sai kaga an zo da wani shirme, kuma sai kaga mutane yu waɗanda kake tsammani suna da hankali, wallahi su zaka gani sun rungumi abin. So komawa ga Allah shine babban abin da yake magani, sana ci gaba da addu'a, sana ci gaba da ɗaukan matakan da suka kamata a ɗauka. Duk wani mataki idan ya zanto ya kamata a ɗauke shi saboda ganin yaɗuwar abin, to dan an ɗauke shi bai zama laifi ba, bai zama laifi ba. Saboda abin da za mu ci gaba da yi addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi, Ubangiji ya yi mana wannan bala'i, sannan kuma mu ɗauki darussa daga cikin wannan abubuwa da suke faruwa. Mu gane mu ‘yan adam fa ba komai ba ne, duk sanda Allah ya ga dama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya share, ƙyale mu yake yi. Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Shugabanninmu su san yana daga cikin dalilin faruwar annoba cutar da al'umma. Su ji tsoron Allah, a daina zalunci. Duk wanda aka san azzalimi ne a kame hannunsa, a tausaya wa talakawa, a jikansu. Yana daga cikin abin da zai taimaka Allah ya ɗauke wa mutane annoba sadaka. A fito a ciyar da dukiya fi sabilillah. A cikin irin wannan lokaci ne da ciyar da dukiya take da amfani, domin lokaci ne na buƙata. Muna jin wasu jihohin an sa dokar ta ɓace ba fita, wasu jihohin an ce kasuwa ma ba za a fita ba. To idan mutane sun koma gida sun zauna, to wajibi ne gwamnati ta taimaka musu da ci da sha. Wajibi ne su, wajibi su yi wa gwamnati da'a, su ita kuma gwamnati wajibi ta kula da cinsu, tunda ba za su guje wa corona ba kuma su fada cikin yunwa, su riƙa mutuwa da yunwa. Kada mu zama a shugabanci muna da ƙarfin halin mu tirsasa doka, amma ba mu da kuma zuciya ta tausayi. Wannan ba jarunta bace a cikin sha'anin shugabanci. Ya kamata idan kana da ƙarfin jarunta, yanzu kuma kana da zuciya ta tausayi. Idan ka ce ga doka aka bi, to in ka ga inda ake shan wahala kuma sai ka kawo ɗauki. Wannan shine shugabanci na gaskiya. Amma ba kai ta tirsasa dokar ba, amma haƙoƙin da suke kanka ba ka iya sauke su. Don haka wajibi ne gwamnati ta fito dukiyar da take cikin lalita a fito a sai abinci. Ce mutane su zauna a gida kar su fita su je ko ina, to a riƙa kai wa kowa abinci. Yanzu nan Jordan ɗazu da safen nan ake gaya mu ana nan ana bi gidaje ana raba musu abinci. Har mutane ma sun kasa haƙuri, ana kowa ya zauna a gida za a kawo masa, sun kasa haƙuri, kowa ya fito ya karɓa, gani ake zai ƙare. To amma mu akwai ƙarfin a yi doka, amma ba za a taimaka jama'a ba. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Su ma masu wadata, masu kuɗi, wannan shine lokacin da za kuɗinsu zai yi musu amfani, zai amfana da al'umma. Su fito su sayi kayan abinci, a raba wa mutane, a raba musu kayan abinci, musamman a gurin da aka hana zirga-zirga, aka ce ba fita ko ba fita kasuwa. To a sai abin da Allah mutane a yi amfani da abin da Allah ya hore muku. Wannan kaɗai ya isa zan tawassuli da za mu yi da shi. Allah sai ya kawo mana abin da sauƙi. Sai kaga an zo an yi, ta ci garuruwa, mu kaga sai kaga mun tsira. A ce ai yanzu duk an samu sauƙi, mu mun ji cewa babu wasu casualties a cikin mu. Amma idan aka bi kin aka kibin hanyar da za a bi ta gaskiya, ‘yan bid'a suka shigo da bid'o'i, ‘yan tsubbu suka shigo da harkar tsubbu, ‘yan duba suka shigo da harkar duba, to wallahi abubuwa zai jagwalgwale, zai jagwalgwale mana. Ba ma fatan haka ta faru. Haka mu ci gaba da addu'a sirri tsakaninka da Ubangiji. Allah ya kawo mana ɗauki ba don halinmu ba, ko mu ƙoƙari mu taubatan taubatan nasuha. Ubangiji ya karɓa mana addu'o'inmu, ya yaye mana wannan bala'i da sauran ƙasashen musulmi. Babu masifar da ta kai a raba ka da masallaci, ɗakin Allah. Ma'ana fushin Ubangiji ya kai har ya kore ka daga ɗakinsa. Ka yi abin da ɗakinsa ma ya kore ka daga ciki. Bala'i ya yi bala'i. Saboda mu roƙi Allah, Allah ya latsafa mana. Duk sanda aka kawo wani matakin da muka tabbatar zai taimaka, Mu tsaya mu ba da haɗin kai, kada mu ce za mu yi.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.